Wabarakatuhu. Barkanmu da dare, da fatan mun yini lafiya. In Allah ya yarda, a wannan bidiyo zan yi muku takaitaccen bayani, sannan zan nuna muku hanyar da za ku bi ku yi amfani da PIRB View Bot. Shi wannan bot ne wanda yake kamar Phoenix bot. Ana amfani da shi a yi calling, sannan a yi scanning na tokens a cikin Telegram group. Sannan kuma yana amfani kamar wajen idan kana so ka ga leaderboard ko kuma kana so ka ga PNL da shauransu dai. To, da farko abin da haka za ka shiga Telegram. Idan ka shiga Telegram, za ka ƙirƙiri group, za ka ƙirƙiri group kamar za ka shiga nan, gashi inda na zagaye, bara na dawo daga baya, inda na zagaye ɗin nan za ka shiga nan. Idan ka shiga, gashi inda aka rubuta new group nan. To, sai ka taɓa gurin new group, ga nambobi nan za su fito. Sai ka zazzaɓi mutanen da kake so, kamar bara mu ɗauki wannan, mu ɗauki wannan, mu ɗauki, mu ɗaɗɗauka dai haka, haka mu ɗaɗɗauka, haka, haka, mu ɗaɗɗauka, ok, mu ɗaɗɗauka haka, mu ɗauka, mu sassaka, mu sassa dai, mu sassa kamar ka sa mutum haka. To, sai ka dawo haka, sai ka sa a misali, sai ka sa suna, ka sa masa group haka. Idan bacin ka sa suna, ok, sai ka zo sai ka danna nan wurin. Shi kenan, group ɗinka, ka ƙirƙiri group ɗin naka. To, idan ka ƙirƙiri group ɗin nan naka, abin da aka yi haka, sai ka zo ga gurin inda aka sa add member, sai ka taɓa gurin haka, sai ka yi searching haka, sai ka rubuta PIRB, PRB, gashi nan ya fito bot ɗin, gashi nan na zagaye shi. Sai ka danna haka. Idan ka danna, sai ka yi adding ɗin shi, ga inda na zagaye nan, sai ka yi adding ɗin shi haka. Za su ce maka ka yi adding, gashi nan ka yi adding ɗinsa a group ɗin nan. An ce group ɗin yana da members guda shida. Sannan kuma you added PRRB view bot. Wannan bot ne da kai adding ɗin shi kamar a matsayin me? A matsayin admin. To, yanzu abin da aka yi shine za ka je za ka samo contract address. Idan ka zo, bara mu je mu kwafo contract address kamar wannan, mun kwafa. In muka kwafa, sai mu dawo. Idan muka dawo, gashi nan group, sai ka yi pasting ɗin shi. Idan ka yi pasting ɗinsa, kana so ka yi scanning ɗinsa kenan, sai ka ɗan jira. Yauwa, ka gani, gashi nan ya ce sunan group ɗin naka, wanda ya calling ɗin, ga sunan wanda ya calling nan a sama, ɗan mama nan, ga contract address nan, gashi nan akan Sol ko. Sannan kuma ga contract address ɗin coins nan. Nan market cap, yana da market cap $100,000. Market cap ɗin shi, all time high ɗin shi ya taɓa kaiwa 170,000. Liquidity gashi nan 4K, shine 40K kai 40% kenan. Sai kuma price gashi nan 0.01, ga kuma volume ɗinsa dala dubu talatin da dala 396,000. Sai kuma nan top holders ne, gashi nan akwai 19% liquidity wallet, sai kuma 9%, 3%, 2%, gashi nan. Sai bundles. Bundles shine yanayin wallet da aka bubbuɗe, fresh wallet, aka tura wannan wallet ɗin coins ɗin, kamar tokens ɗin, kamar ana so a ɓoye shi. Sannan bundles 2.3.2 shine daidai yake da me? 1.4 SOL. Dex, wannan dpad ɗin nan, dex paid, gashi nan alamar good, an biya. CTO ba CTO ba ne ba. Nan kuma deploy, gashi nan deploy, abin da ake nufi inda na zagaye haka, deploy tokens nawa dev ɗin ya ƙirƙira. Gashi nan ya ƙirƙiri tokens guda ɗaya ne, ka gani. Sannan kuma bond, babu wanda yake bonding. Sai kuma bought 50, sannan sold 40%. Sai kuma gashi nan calls, idan kana so ka maka taɓa haka ka ga sau nawa aka yi calling a kansa. Gashi nan an yi, kaga wannan su ne group da suka yi calls a kansa. To ba shi. Sai kuma search on X, idan kana so ka yi searching ɗinsa a Twitter. Nan kuma idan kana so ka siya Meteora Pro. Nan kuma idan kana so ka siya a GMGN ko kuma Dex Screener nan gurin. To, gashi nan dai. Yanzu nan gurin idan kana so ka ga holders, zai ɗebo maka holders ɗin wannan tokens ɗin, bara ka gani. Idan zai ɗebo maka holders, gashi nan ya ce layer 4 at PRB jet 4 wannan fresh wallet, Gashi nan dai average holding time 3 hours ne duka a map ɗin. Sannan idan kuma kana so ka ga bubble map ɗin shi, gashi inda na zagaye bubble map, yanayin kamar a ce wannan wallet ce take ɗauke da kaso. Shi amfanin bubble map shine yana nuna kamar a ce wannan wallet ce take ɗauke da 60%, to sai ta yi transfer coins ɗin zuwa ga wasu ƙananan wallet. To wannan wallet ɗin ana kiranta da cluster wallet ko kuma a ce mata multiple wallet, saboda me? Tana ɗauke da abu mai nauyi, sannan kuma tana ɗauke da wasu wallet wallet a jikinta wanda take alaƙa da shi. To shine nan gurin bubble map, idan ka taɓa shi ma zai ɗebo maka bayanai. Sannan sai kuma nan gurin whales. Nan gurin idan kana so ka ga akwai whales a cikin tokens ɗin ko babu, shi ma ka iya taɓawa, zai ɗebo maka bayanai. Sannan nan amfanin shi shine nan gurin idan kana so kamar ka ga, ok, nan bubble map aka ɗebo mana. Nan kuma nan, ok, yes, nan bara mu taɓa nan gurin. Nan shine kamar zai ɗebo maka bayani akan top holders ɗin. Top holders kenan wannan, gashi nan. Wannan alamun da yake nunawa kamar ƴar bishiya haka, ƴar ciyawa, yana nufin fresh wallet kenan. Fresh wallet ne wannan, ita ce wallet ɗin da ba a taɓa sa wani abu a ciki ba. To ga summary of holders, aka ce kamar takaitaccen bayani, fresh wallet guda biyu ce, tana ɗauke da me? 22%. Amma me abin da zaka lura da shi, ta farko liquidity wallet ce, ba wai normal wallet ce aka buɗe aka zuba tokens ɗin, aka zuba Rapsol. Sannan wannan top 10 holders suna da 40%, sai top 50 holders suna da 79%. Sai kuma nan gurin yana nufin map ne. Idan kana so ka ga chart, shi ma wannan zai nuno maka chart ɗin shi. Gashi nan, kun ga chart ɗin tokens ɗin ya tashi haka, ya tashi haka. To gashi, idan 1 minute kake so time frame, idan 2 minute kake so time frame. Sannan wa'innan TA MA ɗin nan su kuma me? Indicators ne wanda suke nuna alamar tashin kasuwa da kuma yanayin faɗuwar kasuwa. To shine wannan. To yanzu idan kamar kana so wannan coins ɗin ka ga PNL ɗin shi, to haka danna haka, sai ka danna PL PL, sai ka danna contract address ɗin. Idan ka danna zai maka, ka gani ce "No PNL data found for this token", saboda coins ɗin bai riga da ya tashi ba. Da a ce ya tashi, zai yi maka generating ɗin PNL. Sannan idan kana so ka ga leaderboard, gashi nan, sai ka sa LB LB, zai yi maka generating ɗin leaderboard. Idan a ce kamar ka yi callings, ka gani, gashi nan ya mana generating na me? Na leaderboard. Sunan coins ɗin L4, sunan coins ɗin. Gashi nan aka ce ɗan mama 73 group statistic period 1 hour call 1 hit rate, bai yi hitting ɗin komai ba saboda bai times ba. Ga return 0.00 saboda me? Bai yi times ba. Sannan idan kana so ka ga, yauwa, mun yi leaderboard, ga PNL ko. Idan kana so ka ga me F wannan first caller, kamar a ce wanda ya calling ɗin tokens ɗin farko a group, za ka sa FC. Bara ku ga, mu sa FC, sai mu kwafo contract address ɗin. A misali, sai mu kwafi contract address ɗin. In muka kwafi contract address ɗin, sai ka zo sai ka yi pasting ɗin shi. Idan ka yi pasting ɗin shi, ya ce no P, okay, FC, yes, no PNL for data for this token, babu PNL. To haka dai idan kana so ka ga DEX trending coins ɗin da suke trending a DEX Screener, sai ka danna DEX trending. Gashi nan shi ma, bara ku ga, zai nuna mana tokens da suke trending. Ga su nan, su ne suke trending a DEX Screener: BT Cat, ga USDUT, ga Compound, ga su nan dai za ku gani, su ne tokens da suke trending yanzu akan DEX Screener. Idan kana so ka ga graduated tokens ɗin da suke ƙoƙarin graduating daga pump.fun, wanda already a ce bonding curve ɗinsu ya riga ya cika, ana ƙoƙarin a migrating ɗinsu zuwa PumpSwap, za ka danna get pump.fun graduate. Kawai za ka rubuta graduate, sai ka rubuta haka graduate graduate, sai ka danna. Idan ka danna, kun gan su nan, su ne. Kaga wannan NFD coin 95% bonding curve ɗin shi, wannan ma haka 97%, wannan 95, wannan 95, wannan 92. Ga su nan, su ne is about to graduate, su ne suke gab da Gab da graduation za a ɗauke su a kai su Pump.fun. Aka su Pump.fun, za a sa musu liquidity a can. To idan kana so ka ga wannan, ok, kana so ka ga kamar wannan GitHub link ɗin nan, to za menene kamar wannan, bara mu ga. Please provide a repository, Git owner or report. Ok, wannan duk abubuwa ne wanda dai su ma ba ma wani amfani da su ba. Idan kana so ka ga yanzu kamar a ce general market heat map, sai ka danna haka, zai ɗebo maka bayanai. Yawwa, ka gani? Idan kana so kamar ka gani wai me yake faruwa, ka ga BTC 112, ga shi Ethereum plus 2 wannan haka. Idan kana so ka ga wasu coins ne suka tashi a kasuwa, ga TRX nan ya sa maka shi. To idan kana so ka ga ga su nan dai, ga su nan. Idan ka yi scanning ɗin tokens, kamar kana so ka cire shi, ga shi nan toggle, sai ka sa CA. Idan stop haka, ga su nan abubuwa dai da dama, features ne wanda mai bot ɗin nan yake ɗauke da su. Saboda wannan bot da kake gani yana da matuƙar amfani. Menene amfanin shi? Saboda zai taimaka maka ka yi scanning. Bacin ya taimaka maka ka yi scanning, sannan zai taimaka maka ka yi analysis akan wasu abubuwa da dama a cikin Telegram group. Saboda me? Shi ana amfani da shi kamar group, a group ne wanda mai aka ƙirƙire shi a matsayin alpha call. Shine wannan. Da fatan mun gane wannan. Idan kuma akwai mai tambaya, idan na sa bidiyo ɗin nan, ina jira a comment sections a yi mini tambayoyi akan duk wani abu da ya shige maka duhu. In Allah ya yarda zan riga zan yi maka bayaninsa a wannan bidiyo na. Saboda dama mu amfanin channel ɗin nan, mun ƙirƙire ta ne saboda mu taimaka wa 'yan uwanmu akan sababbin abubuwa wanda me za a riga a gano su. Ni dai kawai abin da nake buƙata, idan ka kalli bidiyo, ka yi mana liking ko ka yi mana subscribing, saboda ta haka ne za mu gane kuna jin daɗin wannan bidiyo. To mu kuma da daddare insha Allah in muka dawo, za mu ringa ƙoƙari muna yi muku sababbin bidiyoyi, muna ɗora muku, sannan muna kawo muku update akan bot bot na Telegram wanda suke da matuƙar amfani ga DEX trader. Na gode, na gode, sai anjima.